Amma duka wanda zai fito ya yi fitsara, ya yi rashin kirki, sai a ce ya waye. Haka duk wanda za ta fito ta kaucewa Allah, ta kaucewa manzon Allah, ta fita babu sutura a jikinta, ta kwaye zakin kanta, ta yi rashin kunya, sai a ce wannan kuma ta waye kenan. Wannan shine kauyanci. Kauyanci kenan. Dan bin Allah shine birninci. Dan haka munafikai da suke da wasu ɗan birni ne, sahabbai ƴan ƙauye ne, sai Allah ce ana ku saurara ku ji. Innahum humus sufaha. Su din su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Za su fahimta ka a ranar tashin kiyama. Haske suke buƙata a lokacin da babu haske a jikin kowa sai a jikin waɗanda suka riƙe Qur'ani da hadisi. Inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar al-wudu. Ga haske a fuska, ga haske a hannu, ga haske a kafa, mutane za su tashi. Mummunai kenan, yaquluna rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. A lokacin ina waɗancan za su ce mummunai unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan tsaya mu ɗauko na haske a wajen ku. Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura, sai ku koma baya ku ɗaukano, ba ana ake ɗaukano ba, tun a duniya suka ɗaukano. Sai su ɗauka wai da aka ce su juya baya a nan ake nufin su waiwaya, sai su waiwaya, fa duriba bainahum bisu, sai a sa wata katanga a tsakaninsu da mummune, ba za su sake ganin juna ba. Lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Dan haka ya ƴan uwa musulmi, riko da alqur'ani, riko da hadisin manzon Allah, rayuwa akan addinin musulunci, yi na yi bari na bari, kai da iyalanka, kai da abokananka, kai da makwabtanka, wannan shine wayewa, shine sanin ya kamata. Amma mutum ya kaucewa Allah wai dan a ce shi dan binne ne, dan a ce shi waye ne, dan ya zanto an dan buɗa masa ya zauna a cikin abokanai, wannan shine kidahumanci, kuma shine tunani wanda yake makaskancin tunani, akwai ci baya cikin tunani. Duk inda kake ka riƙe addinin ka, sawan kai dan boko ne, kai dan siyasa ne, kai dan makaranta ne, kai dan kasuwa ne, duk inda kake ka shiga da addinin ka. Wannan baya nufin kai ta rigima da mutane ko ka ɗauka kowa wato bai isa ba sai kai. A abin da yake nunawa ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da na yi imani da ita nake, kuma akan haka zan tafi a duk inda nake, a wurin aiki na ana kasance dan sanda, soja ne, immigration ne, lecturer a university, wane ne, ka riƙe addinin ka. To sai kaga Allah ya baka wani kwarjini wanda sauran ba su da shi, dan kai ka sha bamban da sauran, kai kai ne, su kuma sauran su ne sauran. Wallahi saboda riko da addini sai Allah baka wannan kwarjinin, wani annuri da haske Allah ya sa a cikin zuciya, a goshinka ana ganin ka da ka taho waje marasa gaskiya, ko da manyan ka ne suna senior officers, kai kuma kana na kasa fa, amma da sun ganka fa wallahi sai suna makirkita, saboda gaskiya ce da kai guda ɗaya. To haka ake son kowa ya zama, namiji, mace, dan kasuwa, dan makaranta, kowa da kowa. Mu wakilci addinin musulunci kyakkyawan wakilci da ayyukanmu da maganganunmu da ma'amalolinmu na rayuwa, a gane bambancinmu da sauran waɗanda ba mu ba. Wannan haka ake so musulmi ya zama.